Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙasashen duniya da su tura jiragen ruwan yaƙi domin taimakawa wajen kare mashigin Hormuz, bayan Iran ta yi barazanar hana zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin sakamakon rikicin da take yi da Amurka da Isra'ila. Trump ya ce sojojin Amurka sun lalata wasu cibiyoyin tsaron Iran a tsibirin Kharg Island, wanda ke ɗaya daga cikin manyan wuraren fitar da ɗanyen man na Iran. Ya kuma bayyana cewa yana fatan ƙasashe kamar China, France, Japan, South Korea da United Kingdom za su taimaka da jiragen ruwa domin tabbatar da tsaron mashigin. A gefe guda kuma, dakarun kare juyin juya halin Iran sun yi barazanar farautar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, yayin da Iran ke ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya a wasu ƙasashen yankin Gulf, ciki har da Bahrain da Saudi Arabia. Yayin da rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ya shiga mako na biyu, Iran ta gargaɗi Amurka cewa za ta kai hari kan cibiyoyin makamashi da ke da alaƙa da ita idan aka kai wa cibiyar man fetur ta Kharg hari. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin Amurka na samun nasara a yaƙin, yana mai zargin Iran da neman tsagaita buɗe wuta, amma ya ce ba zai amince da hakan ba. Rahotanni sun ce harin da Amurka ta kai kan cibiyar man Iran da ke tsibirin Kharg Island bai jawo babbar illa ba, duk da iƙirarin da Trump ya yi na lalata wasu wurare. A wani ɓangare kuma, an kai hari ofishin jakadancin Amurka da ke Baghdad ta jirgi maras matuƙi a yankin Green Zone, sa'o'i kaɗan bayan samamen da aka kai wa mayaƙan Hezbollah, inda aka kashe mayaƙa biyu. Rahotanni sun ce wannan shi ne hari na biyu da aka kai ofishin jakadancin Amurka tun bayan ɓarkewar rikicin a yankin. Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan muradun Amurka da wasu ƙasashen yankin Gulf, lamarin da ke ƙara tsananta rikicin da ake fama da shi a yankin. A ranar Asabar, wani gajimaren hayaƙi ya turnuƙe a wata cibiyar man fetur a yankin Fujairah na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, bayan wani harin da ake zargin jirgin sama maras matuƙi ne ya haddasa. Sai dai hukumomin yankin sun ce tarkacen jirgin da aka lalata ne ya jawo gobarar. Kafin faruwar lamarin, Iran ta yi gargaɗin cewa tashoshin jiragen ruwa na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na cikin wuraren da za ta iya kai wa hari. A wani ɓangare kuma, wasu jiragen ruwan Indiya biyu masu ɗauke da gas sun samu damar ratsa mashigin Hormuz lafiya, duk da cewa Iran ta taƙaita zirga-zirgar jiragen ruwa a wannan mashigin mai muhimmanci, wanda kusan kashi ɗaya cikin biyar na man duniya ke bi ta cikinsa. Matakin na Iran na zuwa ne a matsayin martani ga hare-haren da ƙawancen Amurka da Isra'ila suka kai mata a ƙarshen watan Fabrairu.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi iƙirarin cewa zai ɗauki Iran shekaru 10 gabanin ta murmure daga mummunan ɓarnar da suka yi mata cikin ƙasa da makonni 3 tun bayan ƙaddamar da yaƙin kanta. A cewar Trump, babu sauran wajen da ya rage ba su lalata a ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya ba, wanda ke nuna ko a yau suka janye tare da dakatar da yaƙin, Iran sai ta shafe shekaru 10 ko fiye ba tare da ta dawo hayyacinta ba. Donald Trump ya yi iƙirarin cewa sun kammala lalata duk wani sashi mai amfani a ƙasar, ta yadda hatta makamashi zai mata matuƙar wahala ta iya ci gaba da fitarwa kamar yadda take fitarwa a baya. Kalaman na Trump na zuwa ne a daidai lokacin da yake tsananta kira ga ƙasashe da su mara masa baya wajen amfani da ƙarfin soji don buɗe mashigin Hormuz da Iran ta kulle. Tuni dai ƙasashe biyar da ya nemi ɗaukinsu suka noƙe daga wannan kira na Trump, kodayake a safiyar yau Litinin ya buƙaci ƙungiyar tsaro ta NATO da ta yi abin da ya dace wajen tabbatar da buɗe mashigin na Hormuz. Trump, wanda ya ɗora alhakin tsadar makamashi da ƙarancinsa da duniya ke gani kan Iran, ya ce da zarar aka haɗa ƙarfi wajen buɗe mashigin na Hormuz, hada-hadar makamashi za ta dawo yadda take kuma farashin zai sauka matuƙa. A cewar Donald Trump, Iran da kanta za ta nemi a dakatar da yaƙin saboda galabaitar da ta yi. Sai dai kalaman na Trump na zuwa ne a daidai lokacin da mahukunta na Iran ke cewa ba za su dakata da yaƙin ba har sai sun cimma muradunsu. Tun kafin yanzu Iran ta nanata cewa a shirye take ta shafe shekaru 10 ana gwabza yaƙin domin ta shirya dukkanin abubuwan da take da buƙata.
A jiya Lahadi ne Sarkin Musulmai na Najeriya Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya kai ziyara fadar shugaban ƙasa da ke Aso Rock, Abuja, domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sarkin Musulmai, wanda shi ne babban jagoran addinin Musulunci a Najeriya, ya iso fadar shugaban ƙasa cikin babban girmamawa, an tarbe shi da manyan jami'an gwamnati kafin fara ganawar. Ganawar da suka yi ta kasance ta musamman, ba a bayyana cikakken abin da aka tattauna ga manema labarai ba. Duk da haka, an fahimci cewa ziyarar ta kasance wani mataki ne na ƙarfafa haɗin kai tsakanin gwamnati da shugabannin addini, musamman a wannan lokaci da ake ƙoƙarin samar da zaman lafiya da fahimtar juna a ƙasa. Sarkin Musulmin ya halarci sallar Magariba a masallacin fadar da ke shugaban ƙasa da wasu manyan jami'ai bayan ganawar. Ziyarar ta bayyana matsayin Sarkin Musulmi a matsayin jagoran addini da ke jagorantar al'umma wajen bin koyarwar addini da rayuwa mai kyau, wanda ke taka rawa wajen inganta zaman lafiya da fahimtar juna a tsakanin al'ummomi da addinai a Najeriya.
Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta duniya IOM ta ce bayan samar da shirin maida 'yan cirani gida bisa raɗin kansu da ta yi a shekarar 2017, sama da 'yan ciranin Najeriya 60,300 ne aka maida gida. Shugabar hukumar IOM a Najeriya, Ms. Sharon Dumanci ce ta bayyana hakan yayin zantawarta da manema labarai a birnin Benin na jihar Edo. Ms. Sharon ta ce da yawa daga cikin waɗanda aka maida su gida sun kasance wasu daga cikin waɗanda suka kuɓuta daga hannun masu cin zarafinsu a hanyarsu ta zuwa cirani Turai. Ta ce baya ga maida su gida da suka yi, haka nan kuma hukumar ta taimaka musu wajen sake gina rayuwarsu ta yadda za su dogara da kawunansu. Shugabar ta yi gargaɗin cewar akwai da dama daga cikin matasan Najeriya da ke saka kansu cikin hatsarin yin balaguro saboda ƙarancin damarmakin da ake da su a ƙasar, inda ta ce akwai buƙatar su ringa tafiya cirani bisa tsari da kuma hanyar da ta kamata. A cewar ta, al'amuran da ya shafi ƙauran baƙi ya kasance wani muhimmin lamari a ɓangaren ayyukan jin ƙai a Najeriya, wacce ta ce da kusan mutane miliyan 3.700 suka rasa muhallinsu sakamakon rikice-rikice da kuma iftila'in da ya faru da su. Ministan harkokin wajen Kenya Musalia Mudavadi ya ce zai ziyarci Moscow don tattaunawa kan batun mayaudaran da ke ɗaukar ma'aikata 'yan ƙasar zuwa Rasha, sannan a tura su fagen yaƙi da Ukraine da zummar kawo ƙarshen hakan. Ministan ya furta hakan ne yayin wata ganawa da manema labarai biyo bayan gano asarar rayukan wasu 'yan Kenya da aka yaudara zuwa Rasha da sunan aiki, amma sai suka tsinci kansu a fagen daga. Don haka sai ya ce abu ne da ya kamata a kawo ƙarshen sa, duk da cewa zuwa ƙarshen haɗa wannan rahoton jami'an Rasha ba su mayar da martani ba kan lamarin. A cewar wasu bayanan sirri, Ukraine da Rasha ta ɗauki 'yan nahiyar Afirka sama da 1,400 daga ƙasashe 36 don tallafa mata a yaƙin da take gwabzawa da Ukraine. Ko da yake Moscow ta jima tana ƙaryata batun. Mudavadi ya ba da tabbacin cewa an ceto wasu 'yan ƙasar sama da 30 cikin watanni 2 da suka shuɗe, sai dai kuma ana zargin wasu sama da 600 sun faɗa komar mayaudara da zummar cewa za a samar musu aiki mai maiƙo a wasu ƙasashen.